Bismillahirrahmanirrahim. Kishiyar uwa ce Sila. Babi na 16. Thomas saurare dai, kada ku manta da kurin gadon na mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda. Don har na mance yaushe rabon da na je makaranta. Don har an yi jarabawar second term. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. To my surprise, ina fita na ga Baba Shehu cikin mota yana jira na. Ban san lokacin da na kwasa a guje ba na ƙarasa ina faɗin, "Baba Shehu, kai ne?" Fitowa daga motar yayi yana dariya tare da faɗin, "Ni ne Asma'u. Ai yau sati na ɗaya da dawowa. Malam da ma ya ce a gaishe ki." Wani irin tsalle na yi tare da faɗin, "Baba mu da ma ya dawo? Dan Allah Baba Shehu, ka kai ni wajen sa kamun mu je makaranta." Buɗe min murfin gaban mota yayi tare da faɗin, "Shiga Ma'u, na miki alƙawarin idan na dawo ɗaukar ki sai na fara kai ki kun gaisa kamun na kawo ki nan. Babanki ma ya bar gidansa na Damaturu Road ya koma unguwar Rimi can layin jikin Gadzama and Sons. Ai kin san gidan ko?" Gyaɗa masa kai nan ina shiga motar. Don Abbi ya taɓa kai mu ni da Anti Hinde sau ɗaya lokacin ba ƙarasa ginin ba. Ya fi na Damaturu Road girma da kyau. Sosai muka shiga hira da Baba Shehu. Har ban so muka kawo school ba. Ashe Abba ya faɗa masa abin da ya faru da ni. Sai da na ƙara yin kuka lokacin da nake masa ƙarin bayani. Ko da ya ajiye ni sai da na shiga sannan ya wuce. Kai tsaye class ɗinmu na shiga daidai lokacin da Aisha ta ɗaga gwangwanin Maltina tana sha. Muka haɗa idanu da ita. Wani irin ƙwarewa ta yi tare da kwaɗa kiran sunana. Gaba ɗaya sauran da ma 'yan cikin ajin suka kalli inda nake. Da gudu gaba ɗayansu Aisha, Farida da Hafsa suka yi kaina. Wani irin runguma suka yi min kamar za su karya min haƙarƙari. Sai da muka daɗe a haka duk muna murnar ganin juna. Kamun muka saki juna. Gaba ɗaya 'yan aji suka zubo mana idanu. Dama sun daɗe suna gulmar bana zuwa school. Farida ce ta soma tattaɓa jikina zuwa wuyana inda ƙashi ya min sarƙa saboda rama. "Aisha, lafiya? Kin san kuwa har gidanku muka je amma muka samu an saka padlock a gate ɗin. Mun damu sosai, mun ɗauka shi kenan mun rabu. Ba za mu sake ganin ki ba." Faɗin Farida Wakili. Gaba ɗayansu suka zuba min idanu suna jiran jin amsar da zan ba da. Murmushi na yi tare da kallon kowannensu yadda suka yi na rai na rai da idanuwa. Alamar damuwa da yanayin da suka gani. "Ku kwantar da hankalinku, rashin lafiya ne shi yasa ban zuwa. Kuma mun tashi ne a Damaturu Road. Na koma wajen kakata. Kun san labarin 'yan daban da suka addabi unguwarmu. To wallahi su ne suka kidnapping ɗina har suka kusa raping ɗina. Sai dai Allah bai ba su nasara ba sakamakon zuwan ya Usaimin. Sai dai sun kashe min shi." Na ƙarasa magana tare da fashewa da kuka. Don ji na yi kamar yanzu ne Usaimin ɗin ya rasu. Gaba ɗaya suka gwalalo idanuwa tare da faɗin, "What? Waye kuma Usaimin? Don girman Allah ki daina kukan nan." Gaba ɗaya muka haɗa kai muka shiga kuka. Da na ga nasu na neman kere nawa, sai na daidaita kaina. Ganin gaba ɗaya 'yan class ɗin sun zagaye mu suna tambayar lafiya. Hafsa ce ta iya kallon suna faɗin, "Babu komai kawai." Ba dan sun yarda ba kowa ta koma wajen zamanta. Ba jimawa teacher ta shigo ajin. Sai muka tattara komai muka ajiye a gefe. A zuwan sai lokacin break ma tattauna. Kasancewar Abba ya zo school ya musu bayanin ban da lafiya ne. Shi yasa kwana 2 ban je ba. Sai babu wanda ya min tambayan me yasa ban zuwa. Sai form mistress ɗinmu ce ma ta kira ni office tana tambayar ya jikina. Lokacin break muka haɗu mu kaɗai a class, kasancewar duk sauran students suna cafeteria. Sosai kukanmu ya koma sabo. Jin abin da 'yan daba suka so yi min da yadda suka kashe min Usaimin. Sai dai na ɗan ɓoye musu wani abu. Batun Usaimin kuwa tun ranar da muka fara haɗuwa na faɗa musu har zuwa ranar da aka kashe sa. Sai dai sam ko da wasa ban faɗa musu na sai da kunu a Waziri Cold Store Company Limited ba. Kuma ko a kaina ban taɓa kawowa kamfanin na yayan Aisha ba. Don na san ba su kaɗai suke bearing sunan Waziri ba. Kuma ita ma ba ta taɓa faɗa mana yayanta Samir shine mai wannan kamfanin ba. Ranar cikin farin ciki muka yi sa tare da labarin yaushe gamo. Bayan nan kuma suka shiga recording min abin da ya wuce.
Wanda aka yi bana nan. Kasancewar na yi missing da yawa har exam. Gashi kuma gaba ɗaya SS2 za mu zana WAEC. Ana tashi Baba Shehu ya zo ɗauka ni. Mu ne farkon barin makarantar. Ina ɗaga wa ƙawayena hannu. Kai tsaye Malali muka wuce sabon gidanmu. Hon Baba Shehu ya yi, aiko Baba Muda ya wangale masa gate ɗin. Shi ko ya tura hancin motar. Tun kamin ya idasa fakin na buɗe murfin motar. Ta ruga a guje na zube gwiwoyina gaba ɗaya a ƙasa. Ina mai jin wani irin farin cikin ganinsa. Ya rame tare da yin duhu. Murmushi kawai yake yi min yana kallo na. Wani irin kukan kewarsa ne ya kubce min. Na shiga rerawa tare da ɗaura kaina akan gwiwar ƙafarsa. Bai yi yunƙurin dakatar da ni ba sai da na yi mai isata sannan ya shiga lallashi na. Baba Muda. Ina faɗin haka na kuma fashewa da kuka. Shi kuwa Baba Shehu yana gefe yana kallo. Domin shi shaida ne akan irin shaƙuwar da muka yi da juna. Kukanki yana ɗaga min hankali, Ma'una. Ya isa haka, kin ji? Haɗiye kukan na shiga yi ba don na ƙoshi da yinsa ba. Baba Muda, kar ka sake tafiya ka bar ni don Allah. Na faɗa ina hawaye. Gyaɗa kai ya shiga yi tare da faɗin, "Insha Allah, Ma'u. Sai dai ni ma ki taya ni da addu'a. Allah ya sada ni da ‘'yata kamin na bar duniyan nan." Saurin ɗagowa na yi tare da kallonsa na ce, "Ɓacewa ta yi, Baba?" Girgiza kai ya shiga yi. Ina kallo hawaye sun taru a idanunsa. Sai ya faki ido ya ɗan share guntun hawayen tare da faɗin, "Yau zan baki kaɗan daga cikin labari na, Asma'u." Gyara zama na yi sosai ina mai zuba mai idanu. Baba Muda, ni haifaffen garin Yola ne. A can ƙauye mai suna Enjamboliyo, ƙaramin gari ne wanda bai da wani yawan mutane sosai. Gaba ɗaya garin Fulani ne ke zaune a garin. Muna noma kuma muna kiwo. Akwai wadataccen zaman lafiya kamun zuwan Moddibo wanda ya addabi ƙauyenmu. Ina da matana ta aure guda ɗaya da 'ya'ya huɗu. Uku maza, akwai Jauro, Rabe, sai Halliru. Sai dai duk Allah ya karɓi abinsa. Da sun fara tasawa suke mutuwa. Sai mace guda ɗaya Allah ya bar min wacce muke kiranta da Giɗi. Kyakkyawar yarinya ce ga ƙwaƙwalwa. Duk da a wancan lokacin ilimin boko bai shigo ƙauyenmu ba. Sai na addini shi ma sama-sama. Dan 'ya'yanmu mata ba wani samun shi suke ba. Domin da zarar yarinya ta kai shekara 11 muke aurar da ita. Dama kuma da zarar an haifi yarinya ake kamunta. Ma'ana ake mata miji. Ina zaune a gida daga ni sai mahaifiyata. Da matana da 'yata guda ɗaya. Moddibo ɗa ne ga mai garinmu, ya addabi kowa. Kuma babu wanda ya isa ya ja da shi. Hatta mahaifinsa tsoronsa yake ji. Idan kuwa ya saka dabbobinka idanu, to kuwa ka rubuta ka ajiye, ba naka ba ne. Gashi da ƙarfin tsiya. Duk matasan garin tsoronsa ake ji. Ranar da mai ɗakina ta haife Giɗe, babban abokina Malam Mamman ya yi wa ɗansa Buhari kamu, kuma na bashi, tunda dama haka ake yi. Ana haihuwar yarinya ake bada ita. Sai dai lokacin da Giɗe ta fara girma ta kai shekara 6. Kasancewar yarinyar yarinya ce mai wayo da kuma kaifin basira. Wata rana mahaifiyarta ta aike ta can gidan mai gari. Lokacin Moddibo shekarunsa 11 a duniya. Yana ƙyallara idanu ya ga Giɗe, ya ce wa mahaifinsa shi ya yi mata. Domin babu yarinyar da ta yi masa a duk faɗin garin sai Giɗe. A lokacin kuma babu abin da Moddibo yake nema ya rasa a wajen mahaifinsa. Ai kuwa a take aika aka yi masa kirana. Ina zuwa ya shaida min ya yi wa Giɗe miji, kuma ba kowa bane sai ɗansa Moddibo. Sai hankali na ya tashi don ko a lokacin da yake da ƙananan shekaru babu irin muguntar da bai iya ba. Wasu sun ce ma da wuƙa yake yawo a jiki. Yadda da an masa abin da bai masa ba ya yanki jikin mutum kuma babu abin da zai faru. Ko da na koma gida sai na je na samu Mamman har gida na shaida masa abin da ke faruwa. Shi kansa hankalinsa ya tashi, ba wai don ɗansa ya rasa ‘yata ba, sai don sanin halin Moddibo da kowa na garin ya yi. Lokacin da Giɗe ta kai shekaru 13 a duniya, gaba ɗaya mutane suna ta zubɗanta akan ta zama gabsheshiya a gabana. Ban aurar da ita ba. Ni kuma kullum cikin addu'a nake akan Allah ya hana auren Giɗe da Moddibo. A wannan lokacin kyawun Giɗe ya daɗa fitowa sosai. Masoya gare ta har daga garin maƙwabta. Sai dai duk wanda ya gigin zuwa wajen Giɗe, to kuwa kwanansa ya ƙare. Bayan an yi shaɗi ya zane mutum irin dukan mutuwan nan.
To kuwa washe gari sai gawan saurayi, domin har tsafi Modibo na yi. Babu dama Gidi ta fita. Ita kanta idan ta kula wani maruka take sha a fuskanta. Haka za ta dawo min gida tana kuka. Kwatsam wasu baƙi suka zo garinmu. Malam Muda na kawowa wajen aka danna hon a ƙofar gate. Ai kuwa da sauri ya miƙe ya nufi wajen gate ɗin ya wangale. Alhaji Nuruddin ya shigo da motarsa ya nufi wajen parking. To Ma'u, sai mun kuma haɗuwa, zan kai ki har ƙarshe da kuma yadda ‘yata ta ɓata. Dan bata fuska ne tare da faɗin, wallahi ina so in ji labarin nan har ƙarshe. Amma akwai wata rana. Zan kuma samun lokaci sai Baba Shehu ya kuma kawo ni. Ina gama faɗin haka na nufi wajen da Abuna yake. Daidai ya fito daga motar fuskansa ɗauke da murmushi. A Sajiya Asma'u, an zo ganin Baba Muda ne? Ni ma murmushi na yi tare da faɗin, eh Abu. Na ji daɗin ganin sa, ina wuni? Sai da ya rufe murfin motar sannan ya amsa da lafiya ƙalau. Ya school ɗin? Dan na san daga can kika matsa wa Shehu sai da ya kawo ki nan. Dariya na yi. Baba Muda da Baba Shehu ne suka ƙaraso tare da faɗin, barka da dawowa yallaɓai. Barka dai, ya gidan? Jikar ku ta tsare ku da surutu ko? Sai jin daɗi take yi kun dawo. Amma Malam Shehu, dan Allah daga yanzu daga ka ɗauko ta daga makaranta, gidan yaya kawai za ka yi da ita. Don wallahi har yanzu a tsorace nake. Ban san mai kuma 'ya'yan daban nan suke targeting ba. Allah dai ya shirya mana zuri'a. Insha Allah Alhaji. Yau ɗin ma ganin sun daɗe ba su haɗu ba ne shi yasa. Yanzu ta zo mu wuce ko? Kallo na Abba yayi sannan ya ce, a haba, zan maida ta da kaina. Dama ina son zuwa gidan yayan. Da to Baba Shehu ya amsa masa. Sannan suka koma wajen zaman su. Ni kuma da Abba muka shiga ciki. Abba ya ce in dafa masa wani abin, yunwa yake ji. Tun daga falo nake karewa kallo ganin irin tsaruwar da falon yayi. Don babu haɗi wannan gidan ya fi wancan sau 10. Sai da na ba idanuwa na abinci sosai. Sannan na shiga kicin na haɗa Abu na jollof rice da ya ji hanta, kasancewar akwai komai a kicin ɗin. Na haɗa masa juice, na gasa masa kaza. A cikin awa 1.5 na kammala komai, na kai dining, na kuma kai wasu babanmu da nasu. Sannan na da na gyara kicin ɗin. Sai da Abu na ya wanka ya canja kaya sannan ya fito falo. Ban taɓa gani Abu na da ƙananun kaya ba sai yau. Zaro ido na yi tare da buɗe baki na ce, Abu. Shi ma waro idanuwa ya yi tare faɗin, Asma'u, lafiya? Duk muka bushe da dariya a tare. Dining ɗin ya nufo. Ni kuma na yi serving ɗin shi, sannan ni ma na shiga ƙoƙarin zubawa. Amma sai Abba ya dakatar da ni tare da ce min in saka spoon ɗin a plate ɗin da na zuba masa mu ci tare. Ba ƙaramin daɗi na ji ba, saboda yau ne karon farko da zan fara cin abinci a plate ɗaya da Abu na. Sai a lokacin kuma na tuno da Anti Hindi, don sam na mance da ita. Kallon Abu ne har ya kai spoon bakinsa na ce, Abu, Anti Hindi fa? Tunda na shigo ban ganta ba. Sai da ya tauna abinci ya haɗiye. Sannan ya ce, idan ana cin abinci ba a magana, ki ci abincinki. Da tuna amsa masa tare da soma cin abinci. Sai da muka cinye tsaf. Akwai son nama, dama dan bana samu ne, amma magana ta gaskiya ni kura ce. Hannu na sa na damƙi ƙirjin kaza tare da soma yagarsa. Ina lumshe idanu. Bayan na gama da ƙirji, na damƙi cinya, shi ma sai da na yi masa kaca-kaca. Abu kuwa baki ya saki yana kallo na. Daidai lokacin da na kai wa cinya wata yaga kuma sai Allah ya haɗa idanunmu. Wani dariyan muka sake yi lokaci ɗaya. Asma'u, wannan idan akwai baƙi, ai sai su yi tunanin ba kya cin kaza ne kwata-kwata. Faɗin Abu. Ni kuma cikin zuciyata sai cewa ne, to ina zan ganta Abu balle in yi mata wannan cin. Amma a zahiri sai cewa ne, Abu, ba za ka gane ba yadda nake son nama ba ne. Miƙewa ya tare da faɗin, ai yanzu kam na gane. Ki maza ki gama in sauke ki a gida, kada yayi ta ji shiru baki dawo ba. An kusa kiran la'asar. Nama cike da bakina na ce, ai na gama Abu. Bari na kwashe kayan na sauri na wanke sai in zo mu tafi. Na faɗa haka ne ina lashe hannu tare da kwashe kayan. Na nufi kicin na wanke na da na goge dining ɗin inda na ɓata, sannan na fita na samu Abuna na alwala. Shi da su Baba Muda. Ko da na ƙara su Abuna ya ce in koma in je in yi alwala in yi sallah. Su ma sallar za su yi, idan sun idar sai mu tafi. Koma na tare da shiga bayi na ɗaura alwala na yi sallah. Ina fitowa na tarar da Abu ya ribas da mota, sai da ya juya motar sannan na buɗe gaba na shiga. Sallama muka yi da su Baba Muda da suka zo wajen motar.
Ina ta masa bai bai har muka fice daga gidan. Sannan Baba Muda ya rufe gate. Sosai nake jin farin cikin kasancewa da abuna. Ba gida muka tafi kai tsaye ba. Wani katoton mall muka nufa. Abu ya ta jirar min kaya da kuma sweets da chocolate. Mun jima sosai sannan muka nufi gidan yaya lokacin 5:15. Ni na soma yin gaba, hannuna niki-niki da kaya. Ƙofar a buɗe take, sallama na yi. Shiru babu amsa. Sai na ɗaga labule na shiga. A hakimce na ga yaya akan gado. Sai cika take tana batsewa. Sai yanzu kika ga damar dawowa daga yawon ta zubar ɗin? Sai da na ajiye leda hannuna sannan ce, yaya tare muke da abuna. Da shi muka fita, shi yasa na daɗe ban dawo ba. Ina rufe baki Abba ya sallama tare da shigowa. Harara yaya ta maka masa sannan ta juya kai tare da faɗin. Ka san cewa ɗaukar ta zaka ringa yi tana kai wa yamma a waje? Mu kuma ka bar mu da tunanin ina ta je. Kawai ka ɗauki ƙayarka ku wuce. Zama ya ƙasa sannan ya ce, ki yi haƙuri yaya, daga makaranta suka wuce can unguwar Rimi domin ta gaida Malam Muda. Ni kuma na dawo kenan sai na saka ta girki. Na kuma ce masa ya bari ni zan maida ta gida. Ƙara ya matsa fuska ta yi tare da faɗin. Tunda shi mu da ƙanin ubanta ne ba, ka dai yi hankali kar kana can wajen aiki masu gadi na ƙwaƙule maka ya. Sosai magana ta yi mishi zafi, duk da zamanin yanzu baka yadda da mutum, amma zai iya shaidar Malam Muda. Shiru yayi yana kallon tiles ɗin ɗakin. Ok, dan na faɗa maka gaskiya shine kake fushi da ni? To ka ɗauki ‘yarka ku bar min gidana. Saurin ɗagowa yayi ta da faɗin, a yaya wallahi ba fushi nake da ke ba. Na isa na yi fushi da ke? Dama na tsaya wani kanti ne na yi miki siyayya. Sai a lokacin ta ɗan saki fuska tare da kallon manya-manyan ledojin da na shigo da shi tare da faɗin. To ai sai ki ajiye a nan ko? Da sauri na ajiye ledojin har da nawa siyayya. Dan na san ko na tafi da su, Abba na tashi za ta ce in kawo su. Ni nan na bar su na shigewa ta ɗakin Kulsum. Ai kuwa bayan kamar minti 20 sai ga muryan yaya na kwala min kira. Ina fitowa ta miƙo hannu tare da faɗin, ban kuɗin da ya baki. Kallon rashin fahimta na bita da shi. Tsawa ta daka min tare da faɗin. Na ce ban kuɗin da shi uban naki ya baki. Ko kuma yau baki da abincin dare. Sai a yanzu na fahimci abin da take nufi, na ce wallahi tallahi billahi azim bai bani ko sisi ba. Idan kuma kina ganin ƙarya nake miki, wallahi na yadda ki caje ni. Idan kin ga kuɗi a jikina ko kuma kaya ki kashe ni. Hayayyako min ta yi tare da faɗin, shegiya bala'i kike so ki ja min? To in Allah yadda ko kiyashi bani kashewa balle mutum. Kuma aljannar da kike min fatan rashin dacewa, insha Allah sai na shiga da shekarun Annabi Nuhu kamin ki shiga. Dariya ce sosai ta kama ni. Haka kawai na ji ina sha'awar tsokalar ta sai na ce, to yaya in dai zan shiga ai babu komai. Amma ita aljanna ba da baki ake neman ta ba, da aiki tukuru ake neman ta. Ai kuwa na kunno yaya ta shiga matsar hawaye tana faɗin, uban da ya haife ki, a uwar da ta haife ki Asma'u. Wato kina nufin ban yi aikin da zan shiga aljanna ba ko? To tun kamun a haifi ubanki nake sallar annabawa, kuma azumi baya wuce ni. Sadaka ce kawai ban fiye yin ta ba, kuma Allah yana gani ni ma kuɗin nan neman su nake yi. Zakka kuwa yi ubanki na fidda har da nawa. Tabe baki na yi tare da faɗin, saboda tare kuke neman kuɗin ke da shi, dole ki ce yana fidda miki zakka. Uwarki kika zaga, wannan buzuwar bafulatanar ba ita kika zaga. Faɗin yaya wacce bata san ma ta yi magana ba. Ni kuwa ƙirjina ne na ji ya buga dam. Yau dai na ɗan ji kaɗan daga mahaifiyata. Kenan ita ɗin bafulatana ce kuma buzuwa. Haka kawai na ji hawaye yana zubo min daga idanuwana. A hankali na dawo kusa da yaya na zauna tare da riƙo hannunta. Sannan na ce, yaya, dan son ki da Allah da manzansa, ki faɗa min tarihin mahaifiyata. Ki taimaka min dan Allah yaya. Wani irin hankaɗa ni ta yi tare da faɗin, wuce ki bani waje. Shegiyar yarinya kawai. To idan kin ji tarihin mahaifiyar naki uban me hakan zai ƙara miki? Matar da ta ajiye ki tun kina tsimma, ko waiwayo ki bata yi ba. Uban mai labarin ta zai amfane ki da shi. Wallahi na tsani uwarki Asma'u. Mike watsa na yi ina kallon cikin idanuwan yaya tare da faɗin, ni kuma na tsane ki fiye da yadda kika tsani mahaifiyata. Ina gama faɗin haka na shige ɗakin Kulsum da gudu ina kuka. Ladidi, boka, a duba min lamarin yaron nan. Jikina ya bani akwai wani mummunan abu da ke tunkaro ni.
A duba min menene wannan abun. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.